فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Allahu Akbar. Wannan karatun Qur'ani kenan aka je daga Arama Abdulkarim Hamza. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ji karatu daga bakin malam, kuma zai karatu ne akan tauhidi. Malam, falyatafaddal mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da haɗuwa a wannan gari mai albarka, garin Fariya, kuma mun haɗu ne domin mu tattauna abin da ya shafi wannan addini namu na musulunci. An ce ne magana akan abin da ya shafi wato ainihin tauhidi, mahimmancin tauhidi da falalansa, da kuma me ake nufi da tauhidi. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya halicci ɗan adam bai bar shi haka kawai kara zube ba, sai da ya aiko masa manzo. Babu wata al'umma da Ubangiji ta'ala ya halicce ta face ya aiko mata da manzo, wato ɗan aike daga wurinsa, wanda zai zo ya tabbatar da tauhidi a cikin al'ummarsa. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah ta'ala ya aiko manzo a cikin kowace al'umma da saƙon lalle lalle su bauta wa Allah ta'ala shi kaɗai, kuma su nisanci ɗagutu. To shine dukkan abun da ake bautawa ba Allah ba, kullu ma ubida min dunillah. Duk abun da aka bauta ba Allah ba sunansa ɗagutu, to lalle lalle ka nisance shi. Wannan kuma shine ma'anan la ilaha illallah, wato babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Kaɗaita Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin rububiyarsa da uluhiyarsa da sunayensa da siffofinsa shi ake cewa tauhidi. Ka yadda cewa babu wanda ya halitta nan sai Allah subhanahu wata'ala, kuma shi kaɗai ne babu wanda ya taimake shi. Ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Da halitta da al'amura gaba ɗayansu na Allah ne. Albarkatun Allah sun yawaita, mahaliccin talikai gaba ɗaya. Sannan Ubangiji ta'ala shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa. Duk wani wanda ake bautawa ba Allah ba subhanahu wata'ala, to ana bauta masa ne da ɓarna ba da cancanta ba. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Abun bautan ku guda ɗaya ne, shine Ubangiji subhanahu wata'ala. Babu an bauta da gaskiya sai shi. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah shi kaɗai ne, shine abun nufi da buƙata. Bai haifa ba, ba haife shi ba, kuma bai da kini, wato babu wani irin Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi kaɗai ne wahdahu la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wannan tauhidin da shine Ubangiji ta'ala aiko annabawa, kowane annabi ya zo da shi. Akwai kaɗaita Allah ta'ala a cikin sunayensa da siffofinsa. To amma abin da za mu tattauna a kai shine muhimmancin Tauhidin uluhiyya, wato kaɗaita Allah ta'ala a wajen bauta, wanda da sababinsa ne aka samu yaƙi tsakanin kafurai da manzanni, da sababinsa aka saukar da littattafai, da sababinsa aka aiko manzannin ma gaba ɗayansu. Kuma shine babbar da'awan annabawa, kuma shine babbar da'awa ta malamai magada annabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tura Mu'az bin Jabal zuwa ga Yaman, sai ce masa: innaka satajidu qauman min ahli alkitabi falyakum awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, fa inhum ata'uka lidhalik fa'alihum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fil yawmi wal layla, wa inhum ata'uka lidhalik fa'alihum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim, wa iyyaka wa kara'im amwalihim, wattaqi da'watal mazlumi fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Yace zaka samu mutane in ka je Yaman, amma Ahlul kitabi ne, wato suna da littafi, nasara ne, suna da littafi wanda Allah ta'ala ya saukar musu, ba jahilai ba ne. To amma idan ka je, wato ya zama farkon abun da zaka kira su zuwa gare shi shine shaidawa ba an bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Ka kenan farkon shine tauhidi. Yace idan suka bi ka akan wannan, suka karɓi tauhidin, to kuma sai ka gaya musu Allah ya farlanta musu salloli guda biyar, ya wajabta musu salloli guda biyar, azhar, la'asar, magariba, isha, asubahi. Idan sun bi wannan, sai ka sanar da su Allah ya wajabta zakka akan wato ainihin al'umman, ya wajabta zakka wanda za a karɓa daga mawadata a bawa fakirai. Yace amma kar ka kama zababbun dukiyarsu, domin idan ka zalunci wani maka addu'a, Allah ta'ala zai amsa addu'a. To kaga a nan Ubangiji ta'ala ya ce wa Mu'az bin Jabal abin da zai fara kiran al'umma a kansa shine shaidawa ba bauta da gaskiya sai Allah. Kuma wannan tauhidin shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 13 a Makka yana kiran mutanen Makka zuwa gare shi. A lokacin tauhidi ne kawai ake ta kira zuwa gare shi da kissoshi waɗanda suke tabbatar da tauhidi. Har da aka dawo wato ainihin Madina aka fara saukar da abin da ya shafi shari'o'i, duk da cewa an wajabta sallah a ƙarshe-ƙarshen zaman Makka ɗin, amma dai galibi abin da ake kira zuwa gare shi shine tauhidi. To wannan shi yake nuna idan aka bar tauhidin to an bar tushe, wato kamar an bar tushen bishiya ne aka kama reshe. Idan aka ce ga bishiya nan, in ka sare asalin tushenta ai babu ita, ta faɗi. Amma ko ka sare reshen za a ce ga bishiyan nan, amma an sare rassanta, tana nan a tsaye. To haka nan musulunci yake, idan babu tauhidi babu musuluncin gaba ɗaya. Shi yasa Ubangiji ta'ala ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Abinda aka umarci dukkanin al'ummatai, kowace al'umma ta bauta Allah ta'ala shi kadai, kada ta masa shirka. Kuma idan ka tabbatar da wannan shine kake da garanti din zaka shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana goye da Mu'azu bin Jabal akan jaki. Manzon Allah sama mutum ne mai tawazu'u, mai kankan da kai, shi yasa yakan hau jaki kuma har ya goyi wani ma a bayan jaki, tare da cewa shine shugaban duniya gaba ɗaya a lokacin. Shikenan sai yake cewa Mu'azu bin Jabal: atadri ya Mu'azu, atadri ma haqqullahi ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qala: wallahu wa rasuluhu alam. Qala: haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayin Allah? Yace Allah da manzonsa su suka sani. Yace haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bauta masa, kar su masa shirka. Haƙƙin bayin Allah akan Allah wanda Allah ya ɗora wa kansa shine duk wanda bai masa shirka ba, bai zai azabtar da shi ba. To a sai tauhidi shine zai sa ka tsira wato daga ainihin wato azabar Allah subhanahu wataala ranar alkiyama. Shi yasa manzo sama ya ce inna Allah harrama ala nari man qala la ilaha illa Allah yabtagi bidhalika wajha Allah. Allah ta'ala ya haramta wa wuta duk wanda ya faɗi la ilaha illallah don Allah, to Ubangiji ta'ala ya haramta wa wutar jahannama ta ci shi. In dai ka fahimci tauhidin tsakaninka da Allah kake yi, to wutar jahannama ba za ta ci ka ba. A wani hadisi ya ce man shahida Allah in ban shahida Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa anna aljannata haqqun wan nara haqqun adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Duk wanda ya shaida cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah, Shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Kuma ya shaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi manzon bawan Allah ne, manzon Allah ne. Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne. Ya shaida tabbas akwai aljanna, akwai wuta. Ubangiji manzo sun ce Ubangiji ta'ala zai shigar da shi aljanna a bisa abun da yake a kai na ayyuka. Wato matuƙar yana da tauhidi ba zai taɓe ba, zai shiga aljanna ko da ayyukansa ko kaɗan ne. Kaga tauhidi kawai shine zai kai ka aljanna. Kai manzo sun ya ce man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min imanin dakhala aljanna. Wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na imani to zai shiga aljanna. To tauhidi shine yake da tabbacin cewa duk wanda ya gyara shi zai shiga aljanna ko ya yake. Akwai hadisul bidaqa wanda manzon Allah sallallahu alaihi ya ce za a yi shela, za a ɗaga murya a zo da wani mutum kowa ya gan shi ranar alkiyama. Idan an zo da shi sai a zo da fayil fayil ɗinsa na zunubansa, yana da fayil guda 99 wanda dukkaninsu zunubai ne. To sai a zo da fayil 99 a nuna masa su, a ce to ga laifuffukanka da aka rubuta ka yi, haka ne? Ya ce haka ne. Allah ta'ala ya ce mala'ikuna ba su zalunce ka ba? Ya ce ba su zalunce ni ba, domin zai tina lokacin da ya wannan sabon Allah. To sai Ubangiji ta'ala ya tambaye shi ya ce kana da wani aiki wanda za a haɗa da wannan fayil 99 a gwada a sa su a sikeli a ga wanne ne zai rinjaya? Wanda in aikinka ya rinjayi wannan fayil 99 za ka tafi aljanna, in kuma fayil 99 na zunuban nan ne suka rinjaya wuta za ka tafi. Sai ya ce bai da shi. Ya manta da tauhidinsa, ya manta da imaninsa, saboda wa'annan zunuban sun ɗaga masa hankali. Sai manzon Allah, sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya ce masa akwai, a ɗauko fayil ɗinsa na tauhidinsa, na imaninsa. Bidaqa, a samu la ilaha illallah a ciki, kalmar shahada. Idan aka zo sai a ce to ai ga wannan fayil ɗinka ne. Sai ce ya Ubangiji, wannan fayil ƙwaya ɗaya, takarda ƙwaya ɗaya, ina za ta iya bugawa da wa'annan fayil 99 har ta rinjaye su? Shi yana ganin a tsaya za a gwada ma kamar ana ɓata lokaci. Ubangiji ta ce a har yau babu zalunci, a duniya ne wani sai zalunce ka. Yace za a gwada, la zulma yau. Shikenan sai a zo a ɗora fayil 99 a wannan ɓangare na sikeli na zunubansa. Sai a ɗauko wannan fayil ɗin sai a ɗora, ana ɗorawa sai fayil ɗin la ilaha illallah sa, fayil ɗin tauhidinsa sai nauyi, sai rinjaye wa'annan fayil na zunubai guda 99. Shikenan sai a ɗauke shi a tafi da shi aljanna. Imaninsa, tauhidinsa da ya kyau ne har yake iya masa wannan aiki. To babu abin da za a yi maka sama da gyaran tauhidi. Babu abin da za a maka. Idan imaninka bai yi kyau ba, sallanka ba za ta samu karɓuwa ba, azuminka ba zai karɓu ba, zakkanka, duk ayyukanka da kake na alkhairi, idan tauhidinka bai yi kyau ba, ba zai samu shiga ba. Dole sai kana da imani tacecce, ingantacce. Shi ko imani idan ya zama mai kyau ne, la ilaha illallah ka ta zama tacecciya, ba shirka a ciki, mai kyau ne, to tana da nauyi, za ta kai ka aljanna. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce ya Ubangiji, ba ni wani abu mana da zan dinga ambatonka da shi, ka ba ni wani abu wanda zan dinga zikiri da shi. Sai ya ce ka je ka dinga cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai ya ce ya Ubangiji, dukkan bayinka suna faɗan haka ai. Ba wani musulmi wanda baya faɗan la ilaha illallah. Uridu shay'an takhussunu bihi, ina son wani abu wanda ni kaɗai zan keɓanta da shi na zikiri idin gayi. Sai manzo sai Ubangiji ta ce to babu zikirin da yafi la ilaha illallah. Yace ya Musa, law anna samawati sab'a wa amirahunna wal ardina sab'a wa amirahunna kanu fi kiffatin wa la ilaha illallah fi kiffatin malat bihinna la ilaha illallah. Yace ya Annabi Musa, da za a ɗauko sammai guda bakwai da masu raya su da duk halittar da ke cikin sammai, mala'iku da sauransu, a ɗauko ƙasai guda bakwai da masu raya su, wato dukkanin halittun da ke ciki, a ɗora a ɓangare na sikeli, a kawo la ilaha illallah a ɗora a ɗaya ɓangaren da la ilaha illallah sai ta rinjaye su saboda nauyinta da muhimmancinta. To kaga babu abin da ya fi maka kamar gyaran tauhidinka. Shine kawai zai hana ka shiga wutar jahannama, shine kawai wanda zai sa ka shiga aljanna. Amma in babu tauhidi tacecce, ko dai ka shiga wutar jahannama ka dawwama a ciki saboda ka sa shirka a cikin tauhidinka, ko kuma ka tauye tauhidin ka raunana shi ta yadda sai ka faɗa wutar jahannama, ko da za ka shiga aljanna kafin ka zo ka shiga aljanna. To shi yasa shi imani tauhidi shine a sama a cikinsa.
Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce al-imanu dhib'un wa sab'una shu'ba, alaha qawlu la ilaha illa Allah wa adanaha imadatu al-adha 'ani at-tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Imani yana da rassa guda 70 da wani abu, a wani hadisin guda 60 da wani abu, duk ayyuka ne na imani. Amma ƙololuwan shine la ilaha illallah, shine la ilaha illallah ƙololuwan. Yace mafi karantansa kuma shine kaga wani abu zai cutar da wani akan hanya sai ka ɗauke wannan abu. Sai ya ce kunya yana daga cikin imani. To tunda ya ce ala la ilaha illallah, la ilaha illallah kenan tauhidi shine ƙololuwa abun da ya shafi imani. To ka riƙe tauhidin ka gangan, ka tsaya ka gyara imaninka. Ba shine mai alar yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Farko abin da yake wajaba akan baligi mai hankali shine inganta imaninsa. Me imani? Shine tauhidi. Ka tsaya ka gyara tauhidinka. To sai manzo sama ya ce hatta wani abu da zaka ga yana cutar da mutum ko zai cutar da dan uwanka akan hanya ka kau da shi, to shi ma aikin imani ne. Imani ne yake sa a yi shi, abu ne mai muhimmanci. Sai ce kunya yana daga cikin imani, saboda kunya kuma zai sa ka dinga dukkan ayyuka na alkhairi, ka nisanci munanan ayyuka matuƙar kana da kunya. In ko baka da kunya to kowane irin abu zaka dinga yi. Shi yasa manzo sama ya ce idza lam tastahi fasna ma shita, idan baka da kunya to nan ne zaka dinga aikata abun da kaga dama. To tauhidi da la ilaha illallah wanda za su tseratar da mutane su ne waɗanda suka cika sharuɗansu. La ilaha illallah wasu sun faɗe ta amma kuma za su shiga wutar jahannama saboda ba don Allah suka faɗa ba, ba don Allah suka faɗa ko ba su san ma'ananta ba ma. So da haka malamai suka ce akwai sharuɗai na la ilaha illallah wanda sai ka cika su imaninka zai tabbata kuma ka samu falalan da ake samu na la ilaha illallah. Suka ce ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidqu kama mahabbatin wa inqiyadin wal qabuli laha wa zida thaminuha al kufranu minka bima siwa al ilahi min al asha'i qad uliha. Dole a samu ilimi akan la ilaha illallah, kasancewa me ma'anar la ilaha illallah. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Menene ma'anar la ilaha illallah? Idan kana faɗanta baka san ma'ananta ba, ta ba wani amfani da za ta maka. Me ma'anar la ilaha illallah? La ilaha illallah shine la ma'budu bi haqqin illallah, babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Ba idan ka san wannan ma'anan kuma to ba za ka je ka yi wa Allah shirka ba, ba za ka ɗauki wata ibada ka je ka danga ka je ka yi wa wani mutum daban ba ko wani abu daban ba, alhalin Allah ta'ala shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa. Shine ma'anar la ilaha illallah. In ka ce la ilaha ka kore duk wani abun bauta da ake bauta a duniya, ƙarya ne. In ka ce illallah ka tabbatarwa da Ubangiji subhanahu wataala wannan bautan. Shine ma'anan zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Duk abun da ake Allah ta'ala shine abun bauta da gaskiya. Duk abun da ake bauta ba Allah ba ana bauta masa ne da barna. Ubangiji ta'ala ya haramta shirka, wannan abun ba zai kai ka ko ina ba, za ka je ka halaka ne ka shiga wutar jahannama, sai dai idan ka riƙe Allah subhanahu wataala. To dole ka san tauhidin, ka san me imani da Allah, ka san me ma'anar la ilaha illallah. Saboda haka ka dinga jaddada imaninka, kana sauraron karatuttuka na Ahlus sunna wanda za su koya maka tauhidi, su tsora ka akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan dole kuma ka samu yaqini. Menene yaqini? Shine ka tabbatar da cewa har zuciyanka kana da tabbas cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa. Amma in kana ɗan shakka shakka, kana ga ai abu kaza ma ya kamata a bauta masa, to kaga wannan kai munafuki ne, sunanka ba mumini ba, sunanka ba mumini ba. Saboda haka dole sai ka samu yaƙini kafin manzo sun ya gaya wani sahabinsa ya ce ka zagaya duk wanda ka gani a bayan wannan garun, bayan wannan ginin, yana faɗan la ilaha illallah muqinan min qalbihi fabashirhu bil janna. Ya yana da yaƙini a zuciyarsa yake faɗan la ilaha illallah, to kamar sa albishir zai shiga aljanna. In yana shakka kuma ya zama munafiki. Munafiki ko ba mumini ba ne. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, suna ƙarƙashin ƙasa a wutar jahannama. Ba wanda zai taimake su kuma ya fitar da su daga wutar jahannama din. To kaga sai ka samu yaƙini. Sai kuma an samu ikhlasi, ya zama don Allah kake faɗanta ba don riya ba. Kaga riya shi ma imanin mumini, imanin munafuki ne, imanin munafuki ne. Wai za a faɗa, zai faɗi don a ce ai shi mumini ne, don musulmi su yadda da shi. Sai ya zama don Allah ka faɗa, kana neman yardan Allah. Shi yasa manzo sama ya ce inna Allah harrama 'ala nari man qala la ilaha illa Allah yabtagi bidhalika wajha Allah.
Sai wanda ya faɗi la ilaha yana neman yardan Allah da la ilaha illallah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din, ala lillahi ad-dinul khalis. So da haka addinin sai ka yi shi don Allah ba don wani ba. Idan kana yi don ka burge ko don ka ba wani haushi ko don ka nuna kai bawan Allah ne, mutumin kirki ne, duk kana bata a kanka lokaci, ba za ka samu lada ko kwaɗe ba. Duk imani na riya ba imani ba ne a wajen Allah subhanahu wataala. Sai ka tsarkake niyyanka, tsakaninka da Allah kake. Sannan dole sai an samu mahabba, son la ilaha illallah din. Ya zama kana son imani, ba wai kana jin haushin tauhidin ba. Kai kana jin haushin an ce ba a bauta sai ka dole Allah shi kaɗai za a bauta. Kana ta jin, kana da tabbas haka ne, amma kana jin haushin abun. Ba za ka zama mai ba, ba za ka zama mumini da saubin wannan ba, ba za ka zama mumini ba. Sai ka ji kana son imanin, kana son Allah, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana son addinin musulunci, kana son mumine ƴan uwanka, kafin ka zama me, kafin ka zama cikakken mumini. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Wato abubuwa guda uku in ka same su, to za ka ji daɗin imani. Na farko, ya zama Allah da manzonsa ka fi so fiye da kowa. Shikenan duk mutumin da yake son Allah, yake son manzon Allah sa sama, kaga imani ya tabbata. Ya zama kuma in da ka so mutum ka so shi don Allah, ma'ana don mumini ne, yana son tauhidi, yana da imani, yana son Allah, yana da riko da addini, shi yasa kake son sa. Sannan kuma ka ji baka sha'awan komawa kafirci bayan Allah ya tsamar da kai, kamar yadda baka son aje a jefa ka wutar jahannama ko kuma a cikin wuta a nan duniya. To kaga dole sai ka zama kana son la ilaha illallah, kana son Allah, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a samu alqabul, shine karɓar la ilaha illallah din, ba wai ka maida ita ba. Domin in ka yi girman kai baka karɓe ta ba, dama kai ba mumini ba ne. Kamar Fir'auna, ya san ma'ananta, yana da yaƙini, amma ya ƙi ya karɓa. Kamar yadda Ubangiji ta lace wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Fir'auna da jama'arsa sun yi inkarin la ilaha illallah ne, sun yi inkarin kalman tauhidi, amma suna da yaƙini a zuciyarsu haka take. Da aka zo kawai suka ce su ba za su karɓe ta ba. To kaga duk wanda bai karɓe ta ba, ba mumini ba ne. Ka karɓe ta hannu bibbiyu, ka rungumi imaninka, ka rungumi tauhidinka, shine ka zama cikakken musulmi. Sannan a samu inqiyad, wato shine jawuwa, inda la ilaha illallah ta jaka kaje. An ce la ilaha illallah, ba bauta da gaskiya sai Allah, to kaje ka bauta wa Allah. In Allah ya ce kai kai, in ya ce ka bari ka bari, shine ka miƙa wa Ubangiji ta'ala wuya. Amma kana faɗan la ilaha illallah amma baka aikin la ilaha illallah, ko kana zuwa kana bautan kaburbura, ko kana bautan wani, ko kana ɗaga hannu ka roƙi wani, ko makamancin wannan. Duka idan kai wannan, to kana warware la ilaha illallah ka ne. Dole sai ka tsaya akan ma'ananta, ka yi aiki da ita a yanda take, a yanda ma'ananta yake, sannan nan ne imaninka zai tabbata. To wannan su ne shuruɗin wato la ilaha illallah. Shi yasa wani magabacin magabata da aka ce masa alaysa la ilaha illallah miftahu abin miftahul janna, la ilaha illallah ba mabudin aljanna ba ne? Yace na'am, lakin walakin ma min miftahim illa lahu asnan. Yace la ilaha illallah mabudin aljanna ne, amma fa babu mabudin da bai da haƙora. In ka zo da mabudi kawan masilla ka sa a kwado zai budu? Dole sai ya zama mai haƙora ne. To la ilaha illallah sai ta cika wa'annan sharuɗin. Ko ka iya lissafa su ko baka iya ba, a same su a zuciyanka kawai, shine abin da ake buƙata. Ba wai sai ka iya lissafa su kaza da kaza ba, a'a, in dai imaninka ya cika wannan sharuɗin, shikenan kai mumini ne. Ka kafurce wa duk wani abun da ake bautawa ba Allah ba, shine shirka. To wanda yake da wannan shine wanda la ilaha illallah za ta amfane shi, shine wanda tauhidinsa zai amfane shi, shine shiryayye a nan duniya, kuma shine wanda zai kuɓuta daga azabar Allah a lahira. Ubangiji subhanahu wataala ya ce allazina amanu walan yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cuɗanya imaninsu da shirka ba, wannan su suke da aminci ranar alkiyama, al'amnul mutlaq. Su ne suke da aminci ranar alkiyama, wato su ne wanda ba za su shiga wutar jahannama ba, suna da aminci daga azabar Allah, za su shiga rahamar Ubangiji ta'ala, kuma su ne shiryayyu a nan duniya. To kaga a sai in baka ɓata imaninka da shirka ba. Abin da ake nufi da zalunci a nan shine shirka. Idan ka yadda kai mai tauhidi ne, Amma kuma kana yin abubuwan da ke warware tauhidinka, to ka sa shirka a cikin tauhidinka, kuma wannan tauhidin bai zai hana azabtar da kai ranar alkiyama ba. In ka shiga wuta ba za ka fita ba, in dai ka warware tauhidinka. Shi yasa babban gatan da za a maka shine a koya maka tauhidi. Shirka akwai babba akwai ƙarami. Babban shirka tana tafiyar da imani gaba ɗaya, ƙaramar shirka kuma tana rage imani, tana tauye shi. Ko bata tafiyar da shi duka ba, to kuma za ta rage maka shi ta yadda za ka sha wahala lahira. Ibn Qayyim yana cewa fashirku fahdharhu fashirkun zahirun zal qismu laysa biqabilil ghufrani wa yattikhadhu an-nidd lirrahmani ayyan kana min hajarin aw al-insani yad'uhu aw yarjuhu thumma yakhafuhu wa yuhibbuhu kama habbati ad-dayyani. Yace shirka kala biyu ne, akwai ashirku zahir, wato shine shirka na zahiri, akwai ashirkul khafi, shirka boyayye. Yace shirka na zahiri ka kiyaye shi, ya ce shine ka riki wani abu kishiyan Ubangiji subhanahu wataala. Wannan abun dutse ne ko mutum, duk wanda ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi, ka mai da shi shine Allahnka. Haƙƙin Allah, akwai wasu nau'uka na ibada wanda Allah ta'ala kawai ake wa, sai ka ɗauka ka je kana yi wa wani, to ka ɗauke shi shine abun bautanka. Wani abun da yawa mutane suna jahiltansa, a shari'a ibada ne, amma mutum kuma sai ya je ɗauke su ya kai wani. Shine Ibn Qayyim ya kawo misali, ya ce yad'uhu aw yarjuhu thumma yakhafuhu wa yuhibbuhu ka mahabbati dayyan. Na farko yad'uhu, mutum ya daga hannu yana roƙon wani, ko mutum ne ka ce ya baka lafiya, ko ya azurta ka, ko ya baka ɗa, sawa'un yana raye ko bayan ya rasu, kana ɗaga hannu kana roƙo ya maka wannan abun, to ka ɗauke shi shine Allah. In dutse ne ma, in kabari ne, ko menene, ka ɗauke shi shine abun bautanka, domin Ubangiji ta'ala shine kawai mai iya yin wannan abu. Kuma wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Allah ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. So da haka Allah ta'ala yana jin addu'arka, yana amsa mai addu'a mai addu'a, shi kaɗai ake bautawa, ba a bautawa kowa sai shi. To kai sai kace zaka ɗaga hannu ka roƙi wani ba Allah ba, shikenan kai wa Allah subhanahu wataala shirka. Manzo sun ya ce addu'a ibada, a wata riwaya ma addu'a afdalul ibada, addu'a ita ce mafificiyar ibada. So da haka tunda lokacin da mutum yake roƙo yake addu'a, a lokacin fi kankan da kai a gaban Allah subhanahu wataala. To idan ka ɗauki wannan ka je kai wa wani, shikenan ka yi shirka, wato ka lalata imaninka. Shi yasa manzo sun yake ga Abdullah bin Abbas, wa iza sa'alta fas'alillaha wa iza sta'anta fasta'in billah. Idan zaka yi addu'a ka roƙi Allah, in zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. A wani hadisin majistan ghasa min ghairi la faqa ashrak, duk wanda ya nemi wani ya yi masa wani bala'i wanda ba mai iya yi maka sai Allah, ya yi wa Allah ta'ala shirka. To kaga wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan shirka wanda wasu ba su gane ba, suna roƙon wasu wani gaba ɗaya buƙatunsa ya ɗebe su daga gaban Ubangiji ta'ala, ya juya wani ne, yana ga shi zai biya masa buƙata. Wannan halaka ne, wannan ɓata ne. Sai kuma Allah ya barka da wancan ɗin kuma bai zai iya maka ba, ka sha wahala a duniya. Na biyu shine ƙaunar rahama. Ba a ƙaunar rahama sai a wajen Ubangiji ta'ala. Allah shine mai aljanna. Idan wani ya zo yau ya ce wai zai baka aljanna, to ya mai da kai wawa ne, domin aljanna ta Allah ne, babu kuma mai iya ba da ita sai Ubangiji subhanahu wataala, don shi yake da rahamar. Aljannarsa ne, shi ya gina ta, kuma shi yake sa bayinsa na gari a cikinta. To maimakon ka roƙi ka ƙaunaci aljannan a wajen Allah ta'ala, sai ka je kana ƙaunan wani ne zai baka aljannan, bai isa ya baka ba. Allah ta'ala ba a masa haka. To kaga daga zaran kayi wannan kana warware tauhidinka ne. Ko kuma tsoro, alkhawf min al'azab, tsoron azaba. Allah ta'ala shine mai sa mutum a wutar jahannama, sai kai kuma kake tsoron wani abu daban ko wani daban, wai shine zai sa ka a wutan, sai ka masa abun da yake so, ya zama shine abun bautanka. Domin wuta ta Allah ne, shi ya halicce ta, ya tanade ta saboda masu kangarewa daga cikin bayinsa ya azabtar da su. Kai kuma sai ya zama na wanda shi ɗin ma baka da tabbas aljanna zai tafi ko wuta, wai shine kuma kake zuwa kana roƙonsa cewa kar ya saka a wuta kuma ya baka aljanna. To kaga wannan kurware tauhidi ne, kuma rashin sanin girman Ubangiji ne subhanahu wataala. Wama qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matawiyatun bi yamini. So da haka Ubangiji subhanahu wataala shine wanda wato yake da girma da daraja na ƙololuwa.
Duk wanda bai san darajan Ubangiji ba, ba a nuna masa girman Allah ba, to shine yake yin irin wayannan abubuwan. Shi yasa Allah ta'ala ce kafirai ba su san girman Allah ba, shi yasa ba su yi imani da shi ba. Ba da sun san girman Ubangiji ta'ala da sun yi imani da shi. To saboda haka duk abin da aka ce maka Allah ne mai yin sa, sai wani yake neman ya ɗauke ka daga wurin ya mai da kai zuwa ga wani wuri, wai na wani ne daban, wanda shi ma miskini ne, mutuwa zai yi. Ba wani ɗan lokaci za a ce babu shi ko kuma ya riga ya mutu. Idan har ya isa shine mai aljanna da wuta, ai sai ya kare kansa daga mutuwa, sai ya hana kansa mutuwa ya dawwama. Kaga ba dawwamin mai ne. To kaga wannan abu ne a hannun Allah subhanahu wataala. Amma za a iya zuwa a ruɗe ka, a nuna maka cewa wane ne zai iya baka wa'annan abubuwan idan mutum ya kai ya shirka. To haka ne abin da ya shafi soyayya, ka so wani kamar yadda kake son Allah, shi ma ka tafiyar da tauhidinka. Ballantana ka so shi fiye da yadda kake son Allah. Don Ubangiji ta lace wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙe wasu kishiyoyi na Ubangiji subhanahu wataala, ko gumaka ne, ko duwatsu ne, ko mutane ne. Suna son su kamar yadda ake son Allah, suna nuna musu soyayya irin soyayyan da ake wa Allah. Muminai suna son Allah fiye da kowa. To idan ka so su fiye da yadda ake son Allah, ko ka daidaita soyayyansu ga Allah, to ka yi wa Allah ta'ala shirka. Ta ya za ka gane wannan? Shine idan an ambaci Allah sai ka ji baka damu ba ma a zuciyanka, amma idan an ambace shi kuma sai ka ji hankalinka ya tashi. Ko in an taɓa Ubangiji ta'ala ko a jikinka, amma ana taɓa shi kuma sai ka ji gaba ɗaya hankalinka ya tashi. To sai kana girmama shi fiye da yadda kake girmama Allah, kana son sa fiye da yadda kake son Ubangiji subhanahu wataala. In dai kana son Allah, aka ambaci Allah, zaka ji girman Allah ma mai zuciyanka. Ubangiji ta'ala ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Mu'mine su ne wanda in aka ambaci Allah zukatansu suke tsorita, suke raurawa saboda ganin girman Ubangiji subhanahu wataala da kurjinin Ubangiji ta'ala. Shi yasa son da suke wa Allah ya zarta na son da suke wa komai. To har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kana son wani fiye da yanda kake son sa, in dai ba Allah ba ne, to ko shakka babu imaninka bai cika ba. Ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai na so shi, sai na zama abun soyuwa a gare shi fiye da ɗansa da babansa da mutane gaba ɗaya. Shi yasa sai na Umar ma da ya zo ya ce ya Rasulullah, wallahi ina son ka fiye da komai sai kaina. Sai manzo sama ya ce wallahi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min kulli shay'in hatta min nafsi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so ni fiye da komai har kansa. Sai na Umar ya ce wallahi ya Rasulullah, a yanzu na fi son ka fiye da yadda nake son kaina. Sai ya ce al'ana ya Umar, yanzu imanin ka ya cika. To manzala sama sai ka so shi fiye da komai, to ina ga Allah subhanahu wataala. To amma wasu ba a nuna musu girman Allah, sai ana nuna musu girman manzala sa suma da malamai. To ko duk girman duk wani mai girma, girman sa yana ƙasa da girman Ubangiji subhanahu wataala. Abu na farko shine ka san girman Allah, a sa maka girman Allah a zuciyanka, sai kuma girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sai sauran mutane su biyo baya, girman annabawa, girman malamai, girman iyaye da girman na sama da kai da sauransu, duka wannan yana biyowa bayan wannan ne. To dole ne mu san girman Ubangiji subhanahu wataala. To idan ba mu yi wannan ba, to a nan ne muke tafiyar da wato ainihin tauhidinmu. Manzo Allah Ubangiji ta'ala ce idan ka sa shirka a cikin tauhidinka, to baka da aminci ranar alkiyama, sannan kuma kai ba shiryayye ba ne a nan duniya. Idan irin abun da na faɗan nan ne ka sa a cikin tauhidinka, to kwata-kwata ma baka da imani. To amma akwai zalunci wanda ake ce masa zulmul insani nasi, mutum ya zalunci kansa shine ya aikata sabon Allah. Wannan yana rage maka imani ne, amma ba tafiyar da imanin gaba ɗaya. Duk wani nau'i da za ka yi na laifi na zunubi in ba shirka ba ne, to yana tauye maka imaninka ne. Shine ake cewa mutum zalimun li nafsi, ya zalunci kansa nan, ma'ana ya kai kansa zuwa ga azabar Allah. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. So da haka alqur'ani na mutane guda uku ne. Akwai wanda baya aiki da shi 100% amma yana da tauhidi, shine azalimu li nafsihi, yana zaluntan kansa saboda yana saba wa Ubangiji ta'ala. Akwai kuma wanda yake daidai wa daida, Yana aikata wajibi, yana barin haramun. Akwai kuma wanda bayan barin haramun da aikata wajibi yana yin nafilfili, shine wanda yake rige-rige wajen ayyukan alkhairi. To amma wanda yake kololuwa shine wanda ya riƙe addininsa, yake yin farilla da nafila, kuma ya bar sabon Allah. Wannan shine wanda zai zama mai cikakken tauhidi. Amma duk lokacin da ka saba wa Ubangiji ta'ala, kana rage tauhidinka ne. Saboda imani yana daɗuwa, yana raguwa, yana raguwa da sabon Allah, yana daɗuwa da yi wa Allah subhanahu wataala da'a. Sannan akwai kuma zalunci na tsakanin al'umma. Shi ma idan ka cuɗanya imaninka da zaluntan mutane, to shi ma kana tauye imaninka ne. Imaninka yana raguwa, yana raguwa, kullum raguwa yake yi. Ka zalunci wannan, ka cuci wannan, ka bugi wannan, ka ci kuɗin wannan, ka ha'inci wannan. Mumini ba zai taɓa zama haka ba. Saboda haka imani baya tabbata sai da kyawawan ɗabi'u. Manzo sun ce innama bu'ithu li utammima makarimal akhlaq. An aiko ni ne domin in tabbatar da kyawawan ɗabi'u. Idan mutum bai da kyawawan ɗabi'u, bai zama cikakken musulmi ba. Kuma manzo sun ya ce innal insana la yudriku bi khuluqihi darajata as-sa'im al-qa'im. Mutum yakan samu wata daraja a wajen Allah ta'ala kamar darajar mai azumi na nafila kullum da wanda yake qiyamul laili kullum da sababin kyakkyawan ɗabi'ansa, saboda ya gyara halayensa, ya gyara mu'amalansa tsakaninsa da mutane. Amma in ba haka ba, to shi ma wani abu zai tauye masa imaninsa. Sannan daga cikin abubuwan da ke tauye imani akwai zuwa wajen bokaye. Mutum ya je wajen boka ya duba masa abu, wani abun ka ya bata, wai sai ka je wajen boka bari ya duba maka a ina yake. Ko wani abu ya faru da kai na masifa, maimakon ka ci ka yadda Allah ne ya tsora maka shi zai yaye maka, wai sai ka je wajen wani boka ka ce wai ya duba maka wa ya saka a gaba. Akwai wanda ya isa ya cutar da kai in ba Allah ba? Akwai wanda ya isa ya amfanar da kai in ba Ubangiji ta Allah ba? Komai sai Allah ya kaddara shi. Shi yasa manzo sun yake cewa Abdullahi bin Abbas ya ce wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. Da dukkan mutane za su haɗu akan su amfanar da kai da wani abu, ba za su iya amfanar da kai ba sai da abin da Allah ya kaddara. In kaga ka same shi, dama Allah ne ya kaddara maka shi. Kuma da za su haɗu gaba ɗaya akan su cutar da kai da wani abu, ba za su iya cutar da kai ba sai da abin da Allah ya kaddara dama za ka cutu da shi. Kuma an riga an rubuta tuntunin, an ɗauke alƙamulan, har takaddun ma sun bushe. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Saboda haka abin da Allah ya kaddara maka shine zai same ka. Allah shine majibincin al'amuranka, ka dogara zuwa ga Allah subhanahu wataala. To duk mutumin da rayuwarsa ta zama tana da alaka da bokaye, to kuma ya rikita rayuwarsa ne. Farko dai addinin ka bai zai kyau ba. Man ata arrafan fasalahu an shay fatalahu an shay'in lan tuqbal lahu salatu 40 yawman. Duk wanda ya je wajen boka ya tambaye shi wani abu, kwana 40 ba za a karɓi sallansa ba. Kana ta sallah amma baka da lada, kuma dole ka kai sallan haka. Sannan ɗaya hadisin, man ata kahinan wa saddaqahu fi ma qala faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda wajen boka ya gaskanta shi akan wani abu, ya kafirce Qur'ani. Shikenan. Daga cikin rukunnin imani kuwa akwai al-imanu bil kutub, imani da alqur'ani da at-taura da injila da zabura. Kaga kayi asaran imaninka kuma kayi asaran sallolinka. Kaga wannan ya maka illa a addininka gaba ɗaya. Sannan zai maka illa a rayuwarka, shine zaka ruɗe a cikin rayuwarka. Zai zama duk wani abun da zaka yi ba zaka yi shi ba sai wani malami, wani boka kai ba malami ba, ya je ya duba maka. Don duk mai duba ba malami ba ne, ko da ka ambace shi malami sunansa boka. Sai su kaɗa ka nan su ce maƙotanka ne suka saka a gaba, su saka rikici da maƙotanka, ko ƴan uwanka ne suka saka a gaba, ko abokanin kasuwancinka. Sai su rikita ka, ka dinga gaba da jama'a, kuma buƙatanka ba za ta biya. Su gaya maka in kai kaza za a samu mafita, kuma a kasa samun mafitan, amma duk da haka ba za ka nitsu ba, kuma sai ka sake dawowa wajen su. To kaga wannan aiki ne na shedan, kuma wanda zai tafiyar maka da imaninka. Amma abin mamaki, zaka ga mutum da hankalinsa da wayonsa, ƙila ma limami ne yana jan sallah, amma kaga yana zuwa wajen bokaye wasu duba masa wai wannan abu su duba. Da zaran kaga mutum yana irin wannan, to abun tausayi ne a rayuwarsa, ya zama abun tausayi. Abun da ake buƙata abu biyu ne ga musulmi: imani da kaddara da tawakkali ga Allah. Menene imani da kaddara? Shine duk abun da ya same ni, dama Allah ta'ala ya san zai same ni, kuma ya rubuta shi a lauhil mahfuz, kuma da ganin damansa abun ya faru, sannan ma shi ne ma ya farar da abun. Domin Allah ta'ala yakan jarrabi ɗan adam Domin ya ɗaukaka darajansa, ko ya yawaita ladansa, ko ya kankare masa zunubansa, ko kuma ya dawo da shi zuwa gare shi. Idan ka ɗauka duk masifan da ta same ka cewa Allah baya son ka ne ya tsora maka, to wannan ma ka samu matsala a imaninka. Domin Allah ta'ala yana jarraban annabawa, ashaddun nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amsal fal amsal, al-anbiya'u thumma as-salihuna thumma al-amsal fal amsal. So da haka don da yafi kowa shiga bala'i annabawa, sai mutanen kirki, sai masu bin su, masu bin su. Saboda haka kenan Allah ta'ala yakan so mutum sai ya jarrabe shi. Idza ahabba Allahu qauman ibtalahum, faman sabara faman radiya falahu ridha wa man sabara falahu as-sabr. Saboda haka duk wanda Allah ya jarrabe shi ya yadda da jarrabawa da Allah ya masa shi ya masa, sai Allah ya yarda da shi. In yayi haƙuri kuma Allah zai bashi ladan masu haƙuri. To idan ka ruɗe kuma ka tafi wajen boka, to ka zama marar haƙuri, kuma ka yi asaran imaninka, kuma rayuwarka kan ka kulla da ruɗu da tashin hankali a cikinta, ba za ka samu nutsuwa ba. Wanda zai samu nutsuwa shine wanda ya imani da wannan kaddaran Allah ne ya tsora masa, shi zai yayi masa. Sannan abu na biyu, yana da tawakkali ga Allah. Duk abun da ya sa a gaba kuma Allah ne mai yi, ba boka ne zai maka ba, ba wani dan tsubbu ne zai maka wannan abun ba. Ubangiji ta'ala shine mai yi. Me ya kamata ka yi shine ka dogara da shi, ka ɗaga hannu, ka dinga addu'a, Ubangiji ta'ala ya tabbatar maka da wannan alkhairin da kake nema. Idan bala'i ne, Allah ya yi maka shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa. Wato Allah zai jibinci al'amuransa. In kana da tawakkali kawai sai kaga Allah yana jibintan al'amuranka. Al'amuranka suna ta tafiya a siti yadda ake buƙata. Ba za ka ɗimoce ba, ba za ka ruɗe a cikin rayuwarka ko a addininka ba. To amma da zaran ka rasa wannan, to za ka yi asaran addininka da kuma rayuwarka, ba kai ba jin daɗin rayuwarka. Sannan haka nan yana daga cikin abin da ke tauye imani, wato sihiri, shine tsafi. Kuma galibi tsafin nan daga zuwa wajen bokaye ake zarcewa zuwa ga tsafi. Tsafi shine a harhaɗa wasu abubuwa domin ka cutar da wani, ko ka haukata shi, ko ka halakar da shi, ko makamancin wannan. Wannan yana daga cikin abubuwan da ke halakar da ɗan adam. A cikin hadisin manzo sama ingantacce ya ce abubuwa guda bakwai suna halakar da mutum, sab'un minal mubiqat. Daga ciki sai ambace as-sihr. As-sihr wato shine tsafi. Ka je kai tsafi don ka halakar da wani. Wani duk wanda kaga yana tsafi akan abin duniya ne. A ɗan kasuwa ne shi, ya ga wani yana tashe zai wuce shi, sai ya je ya sa a yi tsafi, a abin a cutar da shi. Ko kuma a ɗan siyasa ne, ya ga wani zai zo ya wuce shi, nan ma ya je ya sa a yi tsafi a halakar da shi, ko makamancin wannan. Wannan dukkanin sa rashin imani ne. Kuma idan mutum yana tsafi to dama kwata-kwata ba musulmi ba ne. Kuma hukuncinsa a musulunci shine a kashe shi. Haddu sahiri darbuhu bisayf, a buge shi da takobi har ya mutu. Wannan shine hukuncin wanda wato ainihin yake sihiri. Kuma dukkan mai sihiri bai da rabo duniya da lahira. Wala yuflihu sahiru haythu ata, ko to ne ɓangare bai da rabo. To kaga daga barin Allah, barin tauhidi, sai a je a fada cikin sihiri, a fada cikin tsafi, a fada wato ainihin a cikin shirka. So da haka idan kana son rayuwarka ta yi daɗi, kana son ka riƙe imaninka, ka je ka samu tsira gobe kiyama, to ka riƙe tauhidinka. Kuma ka kula dukkan abin da zai ɓata maka tauhidi, kar ka yadda da shi, kar ka yadda da shi. Yana daga cikin abin da ke taɓa tauhidi, ka je ka samu wani abu ka ce wai kana neman albarkansa, ka bar Allah subhanahu wataala, ka bar shari'a, wai sai ka je wani abu wai shine zai baka albarka. Albarkan nan a hannun Allah ta'ala take. Ba a tabarruki da wani sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine jikinsa in ka taba albarka ne, rigan da ya sa in ka sa ta zaka samu albarka, ruwan da ya alwala da shi in ka sha albarka ne, gashinsa albarka ne. Amma in ba shi ba, babu wani wanda zaka je kai tabarruki da shi ka ce kana neman albarkansa. Ballantana bishiya, ballantana wani abu daban, ko wani kabari, ko wata ƙasa. Dukkanin wannan abun da zai tauye maka imaninka ne. Lokacin da aka yi yaƙin Hunain, bayan an gama yaƙin, an yaƙin fatahu Makka, manzo Allah sallallahu da ya fatahu Makka, an samu mutum 2,000 suka musulunta a wannan ranar. Don ya je Makka da mutum 8,000, kuma an gama yaƙin Makka ana da mutum 10,000, 2,000 sun musulunta, sai aka kama tafiya yaƙin Hunain. Akan hanya cikin sababbin musuluntan nan wanda ba su gama fahimtar menene tauhidi ba, ana tafiya tare da su sai aka wuce wata bishiya. Wannan bishiyan ana ce mata Zatu Anwaɗi. Kafurai sun kewaye ta, mushrikai sun kewaye ta, sun rataye takubansu akan bishiyan, wai suna neman albarkan wannan bishiyan. Kullum suna gindinta suna neman albarkanta. Da aka zo wucewa sai wani daga cikin sababbin musuluntan nan Sai ya ce wa manzo sama, ya ce ya Rasulullahi, ij'al lana zata anwadin kama lahum zatu anwad. Ya Rasulullahi, ma ka sanya mana wata bishiya mana zatu anwadin wanda za mu dinga dan rataye ta kuban mu muna neman albarkanta kamar yadda wa'annan suke da shi. Manzo sama sai kabbara ce Allahu akbar, innaha sunan laqad qultum wallazi nafsi biyadihi kama qalat banu isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Yace wallahi, ce Allahu akbar, lalle hanyoyin haka suke. Yace na rantse da Allah kun faɗi irin maganan da banu Isra'ila suka gaya Annabi Musa, suka ce a sanya musu wani abun bauta daban ba Allah ba, kamar yadda wa'annan mushrikan suke da gumaka na wanda suke bauta musu. Yace kun faɗi wannan ne. Musa ya ce ku jahilai ne, ba ku fahimci tauhidi ba. To ka duba, ba fa bauta bishiyan da su yi ba, neman albarkanta da su yi. Manzo sama ya ce to wannan maganan ku ba ta da bambanci da maganan mutanen Annabi Musa da suka ce a dan ware musu wani dan gunki su dinga bauta masa. Saboda haka ba a irin wannan. Manzo Allah sallama da ya zo barin duniya ya yi ta kashedi akan abun da ya shafi neman albarka na kaburbura. Ya yi ta kashedi, yana cewa qatalallahu al-yahud wan qatalallahu al-yahuda wan nasara ittakazu qubur anbiya'ihim masajid. Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara, sun riki kaburburan annabawansu wuraren sallah, sun riki kaburburan annabawansu masallatai. Yana mai ruwan hadisi ya ce yuhadhdhiru ma sana'u, yana kwadaitar, yana tsawatar musu daga abin da suka aikata. Wato yana tsawatar da sahabbansa kasu irin abun da Yahudu da Nasara suka aikata. Shikenan da ya zo barin duniya sai addu'a, da yana kashe yana cewa la tattakizu qabri idan, kar ku riƙe kabari na ya zama idi, wato wurin kai kawo, saboda tsoron kada mai da kabarinsa abun bauta. Sannan a ƙarshe addu'a ce Allahumma la taj'al qabri wathnan yu'bad, ya Allah kar ka sanya kabari na ya zama gunki abun bauta. Shikenan sai Allah ya amsa addu'ansa. Ba don wannan addu'an ba da kabarin manzo sama yanzu haka ana kewaye da shi ana bauta masa. Sai Allah ta'ala ya amsa addu'ar, aka katangance kabarin da katanga guda uku, yanzu aka ƙara da katangan ƙarfe ma, ba yanda za a yi ka zo wajen akwai masu gadi ma, balantana ka je kai bautan. Kamar yadda Ibn Qayyim yake cewa fa ajaba rabbul alamin du'ahu wa ahadahu bi thalathati aljudrani hatta ghadat arja'uhu bi du'aihi fi izzatin wa siyanatin wa kiyani. Allah ya amsa addu'ansa, aka bawa kabarin kariya, ba a bauta masa. Baka isa ma ka je kusa da kabarin ba, ballantana ka bauta masa. Saboda bautan kaburbura yana tauye imani, yana cire, yana tafiyar da imani gaba ɗaya. Neman albarkan kabari yana tauye imani. Saboda haka ka tsaya akan imaninka da Ubangiji subhanahu wataala. Wanda ya rasu ya rasu, abin da yake buƙata shine addu'a. Ka roƙi Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta masa idan musulmi ne. Idan yana da laifuka Allah ya yafe masa laifukan sa, ya sa shi a rahama. Shine yake buƙata a wurinka, ba kai ne kake buƙata a wurinsa ba. Shi yana bukatan addu'arka za ta amfane shi, amma kai baka bukatan komai a wurinsa, saboda shi ma ta kansa yake, ba zai iya maka komai ba. Ka roƙi Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ka roƙi Allah ta'ala, shine mai yi, shine mai maka komai, babu wanda zai maka. Idan Allah bai maka ba, babu mai yi. To wanda ya san tauhidi ya riƙe Allah subhanahu wa ta'ala shine ya san wannan. Amma idan baka san tauhidi ba, dukkanin wayannan abubuwan baka san su ba. Ka riƙe addininka, baka da wani daraja, baka da wata kima idan baka riƙe addininka ba. La'amruka mal insanu illa bidinihi wala tatruku taqwa ittikan ala nasab laqad rafa'a al-islamu Salman Farisin kama wada'a ash-shirku an-nasiba Aba Lahab. Yace wallahi baka da wata kima idan ba addininka ba, baka da kima. Yace musulunci ya ɗaukaka Salmanul Farisi tare da cewa ba balarabe ba ne, saboda ya riƙe addinin musulunci. Shine za ka samu ɗaukaka duniya da lahira. Ya ƙasƙantar da Abu Lahab tare da cewa baffa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan balarabe ne, ba Quraishe ne, Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib, kuma babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan uwan babansa, amma Allah ta'ala ya ƙasƙantar da shi saboda bai riƙe addinin musulunci ba. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je abin da yake kiran mutane a Safa, ‘yan uwansa a zo a yi imani, ya tara su. Me babbansa ya ce masa? Ya ce tabban laka alihaza jama'atana, ya ce halaka ta tabbata a gare ka don wannan ka tara mu. To shine Allah ta'ala ya saukar da tabbad yada abi lahabin wa tabba, wato halaka ta tabba, hannayen Abu Lahabi sun halaka, kuma Allah ya halakar da shi shi din ma. Saboda me? Saboda bai ya zagi manzo Allah sama ko ya manzo sama mummunan addu'a. Saboda haka idan har Baka riƙe imaninka ba, baka zama mutumin kirki ba, to babu wani abu da zai amfane ka. Kuma ko da kai wane ne, ko kai ɗan wane ne, jikan wane. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam yana da ɗa sunansa Kan'ana, da bai riƙe addinin musulunci ba ya tsira daga halaka ne? Lokacin da aka saukar da ruwan tufana, Ubangiji subhanahu wataala ya ce zai tseratar da iyalan Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. To sai ya tamanin da wanda ya imani da wanda bai yi imani ba. Da ruwan tufa ne ya zo, yana kiran ɗansa Kan'ana, ka zo ka hau jirgi, ka zo ka hau jirgin ruwa. Shi ko yana cewa a'a, zan tafi wancan dutsen zai kare ni daga ruwa. Yana cewa babu mai kariya yau in ba Ubangiji ta'ala ba, wala bai shiga jirgin ruwan nan ba, har ruwa ya zo ya mamaye shi. Annabi Musa yana addu'a yana cewa ya Allah, Annabi Nuhu yana addu'a yana cewa ya Allah, ka ɗau alƙawarin zaka tsiratar da iyalaina, kuma fa inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq, ɗana yana daga cikin iyalaina, alƙawarin ka gaskiya ne. Me Allah ta'ala ya ce masa? Ya ce innahu laysa min ahli, innahu amalun ghairu salih. Shi ba daga cikin iyalanka wanda da maka alƙawari. Saboda idan mutum bai da imani kuma ai shikenan, ba yanda ka iya da shi, baka isa ka kare shi daga azabar Allah ba. Yana haka har toroko ruwa kawai ya zo ya riba tsakanin su, shikenan Kan'ana ya halaka. Yana ji yana gani ɗansa ya halaka saboda me? Saboda babu imani a tare da shi. Amma da yana da tauhidi da zai samu tsira. Haka matar annabi Nuhun ita ma haka nan ta halaka saboda bata yi imani da shi ba. Yace Allah ta'ala ce zan tseratar da kai, sai dai matarka ita kan za a halakar da ita. Matan Annabi Lutu haka, ita ma Allah ta'ala Allah ya ce zai tseratar da shi, amma banda matarsa, ita kan za a halakar da ita. An fita ana tafiya, duk masu imani sun bi Annabi Lutu, za a kifar da alƙaryan Sadum, don an turo mala'ika Jibrilu ya cicciɓe ta daga ƙasa ya yi sama da ita ya kifar da ita. Amma ta zo ita ta bar alƙaryan, ta kama hanya na tsira. Kuma Ubangiji ta'ala ya ce ku fita a cikin dare, kuma kar kowa ya waiwaya, duk wanda ya waiwaya wannan masifan za ta same shi. Dukkaninsu da yake suna da imani ba su waiwaya ba, amma matar Annabi Lutu sai ta waiwaya. Tana waiwayawa ta ji wato an kifar da alƙaryan, wannan ƙaran sai ya sa ta waiwaya. Shikenan ita ma dutsen ta zo ya same ta, ya buge ta, ya halakar da ita a gefen wannan alƙaryan, a gefen wannan alƙaryan. Ana cewa wurin Wadul Mujab, wani kwari ne wanda yake kusa da alƙaryan Sadum. Shikenan ita ma ta halaka. A sai idan baka da imani, duk yadda mutum yake son wato ka samu tsira, bai isa ya sama maka tsiran ba. Imaninka ne zai sama maka tsira. Laysa alfata man qala zaka abi, innal fata man qala ha ana za. Wanda ya ce ni musulmi ne, to shine jarumi, ba wanda zai ce babana musulmi ne ko babana mutumin kirki ba. Wallahi ko cikin lissafin ceto baka ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce abun nan da'awati, ya ce li kulli nabiyyin da'watun mustajaba, fa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah, fa hiya na'ilatun insha Allah man mata min ummati la yushriku billahi shay'a. Yace kowane annabi yana da addu'a da aka masa alƙawari in yayi ta za a karɓa guda ɗaya. Inda yayi ta ita kan ko shakka babu za a karɓe ta. Yace kowane annabi yayi ta a duniya, amma ni na ɓoye addu'a na sai ranar alƙiyama don in ceci al'umma na. Yace kowa daga cikin al'umma na zai samu wannan ceton idan bai yi wa Allah shirka ba. A sai in ka lalata tauhidin ka kai shirka kuma ba za ka samu wannan ceton ba kwata-kwata. Kaga ba za ka shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ɗanka, babanka, mijinki, duk ba za su cece ka ba idan baka da imani. Don Ubangiji ta ala cewa wallazina sabaru ibtigha wajhi rabbihim wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata ulaika lahum uqbad dar jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Ubangiji ta'ala ce wanda suka yi haƙuri suka rungumi wannan addini na musulunci, suka ciyar da dukiyansu fi sabilillahi, suka tsaye da sallah, suka ciyar da dukiyansu fi sabilillahi, idan sun yi mummunan abu sai su tuba zuwa ga Allah, su kawo kyawun ayyuka su yi, in an ɓata musu su kuma su yi afuwa. Ubangiji ta ce suna da kyakkyawan sakamako ranar alkiyama, ita ce aljanna. Kuma aljannan ba su kaɗai za su shiga ba, wa man salaha min aba'ihim, da duk wanda ya yi imani daga cikin iyayensu sai sun shiga aljanna. Kaga wanda ya imani kenan, wanda bai imani ba zai shiga ba, da matayensu da ainihin ƴaƴansu da zuriyansu. Idan ka shiga aljanna ka yi haƙuri ka riƙe addini, za ka ceci iyayenka, amma matuƙar suna da imani suna da tauhidi.
Zaka ceci matanka matukan suna da tauhidi, zaka ceci ƴaƴanka da jikokinka matuƙar suna da tauhidi, sun yi imani da Allah. Za ku je ku shiga aljanna gaba ɗaya, mala'iku su zo suna muku gaisuwa suna cewa salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, kun samu wannan aljannan saboda haƙurin da kuka yi kuka rungumi addini. Madalla da gida wato na ƙarshe shine gidan aljanna mai kyau. Mala'iku suna muku albishir, amma duk wanda bai yi imani ba wallahi ba abun da ka iya masa. Duk wanda ya lalata tauhidinsa bai zai samu ceton mai ceto ba, ba wanda zai cece shi, ko ɗansa ba zai cece shi ba, babansa ba zai cece shi ba, mijinki ba zai cece ki ba, ba ballantana wani abokinka ko wani abu, kuma ba za ka shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda babu imani. Duk yanda kake da'awan ceton ba za ka samu ba, saboda baka da tauhidin da za a cece ka. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara tauhidin mu, mu rungumi wannan addinin musuluncin, mu gyara halayen mu domin mu samu tsira gobe kiyama, har mu zama sababin tsiran wasu. Kuma kasancewanka mutumin kirki ba zai hana ka jin daɗin rayuwarka ba. Kana bautan Allah ta'ala, kana gyara aƙidanka, kana bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kullun rayuwarka za ta ƙara kyau ne. Za ka sami kanka a cikin jin daɗi na rayuwa da walwala ta zuciya, ko da Allah bai maka arziki ba, akwai wani jin daɗi da kake a zuciyanka na daɗin imani, wanda bai da irin wannan naka imani ba zai ji wannan daɗin ba komin arzikinsa. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu hidin mu shine a gaba, shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya karantar da shi shekara 13 a Makka domin al'ummarsa su samu tsira. Saboda haka mu rungume shi, mu san mahimmancinsa, mu nisanci dukkan abun da zai tafiyar da shi ko zai gurɓata shi, domin ya zama na dukkan abun da muke na ibada ya samu gurbin zama, mu dinga tsorawa, muna tsorawa, ya amfane mu ranar alkiyama. Amma in ba mu yi haka ba kuma, to duk abun da muka gina rushewa zai dinga yi. Ubangiji ta Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah, Allah ya gyara mana tauhidin mu, Allah ya tsare mu daga shirka da dukkan ayyuka na banza waɗanda za su tauye mana imani. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.